Allah ya ce amma kafiri ko munafiki ko fasiki, in aka tambaye shi "Man rabbuka?", waye ubangijinka? Sai ya ce "La adri, wai ban sani ba, ban sani ba. Su dake shi daidai wani kwana da ke nan haka, Annabi ya ce bayan kunnen shi kafin ƙeya shi, za su buga mai gudumar ƙarfe, sai wargaje ya zama ƙasa. Sai su sake haɗa shi, su tambaye shi me addininka? Haka zai ihu, me kaza, me ka, duk bai sani ba. Hayaniya ya cika rayuwar shi da ita, bai bi Allah ba, bai bi Qur'ani ba, bai bi musulunci ba. Jama'a, waɗannan su ne fundamentals na biyayya a musulunci: Allah, manzon Allah, Alƙur'ani. Ka ji aikinka. Duk abin da za ka yi, aikin gwamnati kake, ɗan kasuwa ne kai, menene kai, idan ka tashi waɗannan ayyuka ka ɗauka kana yi ne don su taimake ka ka yi aikin da aka turo ka. Me aikin da aka turo ka? Shine innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabura. Waɗanda suke karanta littafin Allah, suke tsaye da sallah, suke ciyar da abin da muka azurta su a sarari da a ɓoye, Allah ya ce waɗannan sun shiga kasuwancin da jalin shi baya karyewa. Jama'a, kun ji matsayin karatun Alkur'ani a cikin Alkur'anin kenan. Waɗanda duk suke karanta Alkur'ani, suke sallah, suke kyauta, suke alheri, suke zakka, suke sadaka, waɗannan su ne suka kama. Ka ji aikin da Allah ya turo ka. Ashe duk wani aiki da kake yi ya zama yana taimakonka ne wajen iya karatun Ƙur'ani. Abin da nake so jama'a, duk wanda ke saurare na yanzu duka, ban rage kowa ba, kowa ya tunani, ka iya karatun Ƙur'ani tsakaninka da Allah ba yaudara? Ban ce ka amsa mun ba, ka je ka tambayi kanka yau da daddare kafin ka kwanta, ka iya karatun Ƙur'ani? Ni dai na san dukkanmu da ke nan gaba ɗaya iyayenmu sun fita amananmu. Shine kowa an saka shi a makaranta. Duk wanda kaga ya fita, tawaye yayi, tawaye yayi. Da ka girma ka dan fara samun naira 60, sai ka canza hanya, ka daina zuwa makarantar allo, ka daina zuwa makarantar islamiyya. Ana nan ana nan, shikenan, in ka ga malam tun kana so sakiya, sai ka dake kama daina magana da shi. Ba haka bane? Dan Allah jama'a, a nan wane ne aka ci ragon saukar shi ya sauke Ƙur'ani? Mutum nawa? Kowa gudu yayi. Haka ne? Haka ne. To kaji kuma aikin da aka turo ka kenan. Ita kasuwar da aikin gwamnatin da bokon da ka gudu ka tare musu, su kana yin su ne don su taimake ka game da Ƙur'ani, amma kuma sai ka bar Ƙur'anin, sai ka koma ka tare musu. Dan Allah kowa ya tsaya ya tunani kafin ranar da za ka yi tunani a ce anna lahu zikira. Kai co, ina za ka yi tunani kuma? Kwanan ka nawa baka karanta Alƙur'ani ba? Shekara ka nawa baka je makarantar Ƙur'ani ba? Da dukkan magariba an za ga masallatai ana karantar da mutane Alkur'ani. Yanzu mutane duk sun watsar, kansu ya waye, sun zama 'yan bariki. Wallahi kowa zai gada kuskuren shi. An ƙauracewa Alkur'ani. Wa qala rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Idan kuna son bid'a ta rasa idda za ta shige ku, ku dawo da karatun Alkur'ani ku gani. Wasu sun je sun kama zikirorin Tijjaniya, wasu sun kama zagin Annabi, wasu sun kama zagin sahabbai, wasu sun koma suna kallon fima-fimai, wasu sun koma suna karanta littafan soyayya, wasu sun koma kasuwanci. Ƙur'ani gaba ɗaya an aje shi. Tsakanin musulmi da Alƙur'ani a yau galibi sai in matsala ta rikice a ce alaramma a sauke mana Alƙur'ani a roƙi Allah. Ya kuwa an sauke ba zai maka amfani ba tunda baka yarda da shi ba. Alamar yarda da Alƙur'ani ita ce ka karanta shi. Kai baka karanta shi. Yau ma kai wai waye ce maka sai an sauke Ƙur'ani ne wai za a addu'a? Kuma ma waye gaya maka cewa ana ba da kwangilar sauke Alƙur'ani a jiya addu'a? Waye gaya maka? Wannan kasuwanci ne. In dai kai musulmi ne, je kaka karanta Alƙur'ani. Baka iya ba, eh, amma ka iya karatun jaridar Concord, za ku haɗu da Allah, za ka gane kuskurenka. Ka iya karatun littafan Hausa, ka iya na Turanci, ka iya kaza, ka iya kaza, amma Ƙur'ani ne kaɗai baka iya ba. Kuma babanka makarantar Ƙur'ani ya fara saka ka, sai kai tawaye, sai ka koma makarantar jaridar Concord, har ka iya nan ka ƙware. Ka iya syntax da semantics, ka iya phonetics da phonology, ka iya grammar, ka iya komai.
Amma Ƙur'ani fa, sai ka ce baka iya karantawa ba. Har ma in ya zama larurar wata addu'a Ƙur'ani, wai sai dai a rubuta maka da boko dan ka lalace. Haramun ne a rubuta Alƙur'ani da transliteration. Ku sanin wannan, 'yan boko. Duk wani ɗan boko ya koyi karatun Alƙur'ani da rubutun Larabci. Haramun ne a rubuta Alƙur'ani da wasu haruffa. Kai, bari ku ji jama'a, a haruffan Larabcin ma an ce haramun ne ka rubuta Alƙur'ani da saɓanin yadda yake. Ba a rubutun Alƙur'ani ma ta hanyar ƙa'idar huruful hija'iyya na imla'i, ana rubuta shi ne da ƙa'idar ilimin.